Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Muna muku lale da sake saduwa a wannan babban tasha mai albarka wacce muke faɗakar da al'umma, wadda wannan karatu yake shiga sansanni na duniya, kuma muna samun kira da comment daga sauran al'umma game da karatun da muke gabatarwa akan wayan musu da kai. To a yau, kamar yadda muka sani, zaɓe na 2023 gashi nan yana tunkaro mu. To wajibinmu ne mu tsaya mu musulmai har ma da kiristoci mu mai da hankalinmu mu zaɓi mutum nagari. Ko musulmi ne ko kirista ne, inda mutum nagari ne. A'a, kar ka ji na ce kirista ka ce ai ba a samun nagari kirista. A'a, wannan ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Allah ya faɗa a cikin kiristoci, Yahudu da Nasara, ana samun mutanen kirki kamar Abdullahi bin Salam da shi da jama'arsa. Dan Allah ya faɗa ma Qur'ani yake cewa, yake yana cewa wa min ahlil kitabi man in tamanu bi qintarin yuwaddi ilayka wa minhum man in tamanu bi dinarin la yuwaddihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Allah ya ce a cikin Yahudu da Nasara akwai wanda idan ka amince masa ka bashi amana, wallahi ba zai ci wannan amanan ba, zai dawo maka da amanan nan kamar yadda ka bashi a cikin Yahudu da Nasara. Sai ce wa min ahli kitabi man in tamanu bi qintarin yuwaddi ilayka, sai ce wa minhum man in tamanhum bi dinari, akwai wanda kuma in ka amince mai da zinari, la yuwaddihi ilayka, ba zai dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai ka kasance ka dawwama kana tsaye tattare da shi, zai cinye ne. To haka tunda Allah ya yi yabo, kada mu jam'i. Idan Allah ya sa wani shugaba ya fito wanda yake ko ba musulmi ba ne, in dai yana da adalci, to kar mu duba wannan addinin nasa, mu duba adalci, mai masa biyayya, kuma mu zaɓe shi domin mu zauna lafiya. To ballantana kuma a ce wannan shugaba ne kuma musulmi, jagora mai mutunci, mai kamala, mai jamala, in ya fito irin su musamman a nan garin Kaduna, irin su Alhaji Ustaz Uba Sani, wanda muna fata ya zama shugaba a wannan gari namu na Kaduna, kuma muna fata zaɓen shi ya zama alkhairi a gare mu, mu mutanen Kaduna gabaki ɗaya. Domin me? Domin lallai ilalla ana son mutumin da kairun nasa, annabi ya ce manyan fa'un nasa, fiyayyen mutane shine wanda yake amfanan mutane. A cikin 'yan siyasun nan ba za mu ce sauran ba su yi ba, amma irin ƙoƙarin da Malam Uba Sani ya yi, za mu iya ce muku ba mu ga wani ɗan siyasa da ya yi irin wannan ƙoƙarin ba. Malam Uba Sani yakan ciyar da gidan marayu, marayu yakan ciyar da su, ya yi musu tufafi. Malam Uba Sani yakan ɗauki nauyin karatun al'umma, yara matasa da yawa Malam Uba Sani ya nema musu makarantu sun tafi, kuma ya taimaka musu. Sannan shi wannan Malam Uba Sani, Alhaji Uba Sani, har ila yau yakan ɗauki nauyin wanda ba su da shi, matasa yakan nema musu sana'o'i. Ba zan ni ɗin nan a unguwarmu, constituency namu nan Tudun Wada, Ward 7, na san wanda Uba Sani ya taimaka wa, matashi ne da sana'a, ya taimaka mai so biyu na bashi mota. Kuma ba wani mutum ba ne sananne, ba wani mutum ba ne wanda za a ce a'a ya yi bauta ne, a'a, kyawawan ɗabi'a da kuma kyautatawa ne irin wannan bawan Allah Uba Sani. To mu kasance mu yi biyayya, mu fito kanmu da ƙwarƙwatanmu, muna ba da shawara kuma muna ba da umarni. Dukkan mabiyanmu muna ba ku umarni akan cewa lallai ilalla mun duba mun tantance mun ga wanda ya cancanta ya zama gwamnan mu a wannan gari namu na Kaduna, babu kaman ainihin Uba Sani. Sannan mu yi biyayya. Yau in kuma an ga wani abu na gazawa daga gare shi, a yi haƙuri. Ma'ana a mulkin da ya ba gabatar a baya na ainihin wanda yake kai a yanzu, idan ya zama an ga gazawa tattare da shi, to ɗan adam daman ajizi ne shi, ɗan adam bai cika goma ba, amma dai aikin alkherinsa ya fi rashin alherin. Shi ne ɗan siyasar da aikin alherin shi ya fi rashin aikin yawa, kuma daman mutum tara ne bai cika goma ba, kuma babu wanda baya kuskure. Manzo Allah yana cewa kullu bani adama kadda'un, dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Sai ya ce amma wa khairul qatta'ina at-tawwabuna, mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda in sun yi suke tuba. Sannan har ila yau lallai ilalla babu wanda baya kuskure, laisa hunaka man yakalu min al-qata'i illa rasul, babu wanda baya kuskure sai wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya ce mu yi biyayya, mabiya mu yi biyayya, in dai wannan shugaban ka ne ka bi shi. Saboda haka wannan bawan Allah muna fata ya zama alkhairi a gare mu, kuma Allah da sau za mu yi ƙoƙari da mu da almajiranmu mu ba su umarni akan biyayya.
Idan Allah ya ɗaura wannan bawan Allah akan mulki, a yi lafiya, a ci lafiya, kuma a gama lafiya. Biyayya wajibi ne ga kowane irin ɓangare. Manzo Allah ya ce isma'u wa adi'u, ku ji kuma ku yi biyayya. Wa in istu'mila alaikum abdun habashi, ko da bawa ne bakin fata aka ɗaura muku, ma'ana ko da wanda yake ba irin kalan launin ku ba ne, ba yaran ku ɗaya ba, ba aqidar ku ɗaya ba, aka ce an ba ku shi a matsayin shugaba, to ku mai biyayya in dai ba saban Allah zai ba ku umarni ku yi ba. Domin annabi yana cewa la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, ba a yin biyayya ga abin halitta sai in dai ya umarce ku da ku saba wa mahalicci. Sannan har ila yau manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man ra'a min amirihi sha'an yakrahuhu, duk wanda ya ga shugaban shi yayi wani abu wanda abin baya son abin, abin bai dace ba, to ba so ake yi ka je ka zage shi ko ka yada shi ba, a'a. Manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wanda ya ga abu mara kyau to ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, in bai da iko ya canza da bakinsa. Fa in lam yastati fa bi qalbi, in bai da iko ya ji baya son abun a zuciya. Sai ce wa zalika ad'aful iman, wannan shine raunin imani. To shi yasa mu malamai hanyar da Allah ya ba mu kenan, in kayi ba daidai ba mu ƙoƙari mu maka nasiha, mu maka wa'azi, mu tura maka sako ya isa gare ka, mun riga mun fitar. Wa anzir ashiratakal aqrabin, ka tunasar da makusantanka wanda suke kusa da kai ya Rasulullahi. To idan kai dai ba daidai ba, za mu yi amfani da hadisin manzo Allah sai mu tunasar da kai. Aikin mu kenan malamai mu wanda Allah ya wanda manzo Allah yake cewa al ulama warasatul anbiya, malamai magada magada annabawa ne. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ga wani abu wanda ba shi da kyau daga wurin shugabansa, sai annabi ya ce falyasbir, man ra'a min amirihi shay'an yakrahu falyasbir, wanda ya ga wani abu wanda bai daɗaɗa mai rai ba daga wurin shugabansa to ya haƙuri. Eh, bai to ya haƙuri. Fa innahu, yadda lamar yake, laysa ahadun, babu wani mutum, yufariqul jama'a shibran, da yake rabuwa da jama'a daidai da taku ɗaya, fa ya mutu, ma'ana ka ya faɗa da mutum karɓi da shi, fa ya mutu, wannan mutum ya mutu, illa mata mai tatal jahiliya, sai yayi mutuwa irin mutuwar jahilai. To mutane ma kenan, ballantana kuma shugabanka. Ba a yadda ka ya faɗa da shugabanka ba har ka je ka yi ƙoƙarin ɓata mai suna. La la la, bai inganta ba. Saboda haka muna kira kafatanin al'ummar jihar Kaduna, musulmai da kiristoci, daman shi Uba Sani na kowa ne. Eh, daman na kowa ne, Uba Sani na kowa. An yi wani gwamna a baya wayya kowa na kowa, to wannan Uba Sani ne na kowa. Saboda haka muna ba ku shawara mutanen garin Kaduna, insha Allahu Rabbi wannan bawan Allah muna nan muna sashi a cikin addu'o'inmu duk sanda muka yi ibada, duk sanda muka yi karatu, insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi za mu muna isar da saƙo. Sannan wannan saƙo da muke isarwa, insha Allah a karatunmu da muke gabatarwa a Liberty da ranar Juma'a, za mu yi ƙoƙari kuma mu faɗakar da al'umma. Wasu za su ce malamai sun koma kamfen. A'a, ai in mutum mutumin kirki ne, wajibinmu ne mu malamai mai ƙoƙari mu nuna ma al'umma ga wanda ya dace su zaɓa, saboda kar a je a yi zaɓen tumun dare. E, wajibi ne, domin malami ba wanda ya kai shi firasa. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Annabi ya ce ku ji tsoron hangen nesan mumini, domin shi yana ganye da hasken Allah. Ta iya abin da za mu iya hangowa wanda ba malami ba ba zai iya hangowa ba. To in ma hango abu alheri ne, wani ma abin za mu yi istihara. Manzala cewa ma khaba man istakara wala nadima liman istashara. Duk wanda ya istihara zai abu ba zai taɓe ba, duk wanda zai abu ya shawara ba zai taɓe ba. To idan mun gano abu alkhairi ne, to wajibi ne ku mabiya mu isar da ku wannan abin alheri ne, domin kowa ba abin da yake buƙata a rayuwarsa tamkar Allah ya tabbatar masa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga ɗan uwanku Muhammad Al-Mujtaba Abdullahi, Tudun Wada, Kaduna. Wassalamu alaikum.